من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, Asabar ko 22 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi ibadodinmu kuma ya datar da mu da daren nan mai albarka na Lailatul Qadri. Gabanin fara karatu, zan yi amfani da wannan dama in karanta tambaya ɗaya wadda tana da munasaba da wannan lokacin da muke ciki. Tambayar da mai tambaya ke cewa, Malam, assalamu alaikum, don Allah ina son a min bayani wane dare ne daren Lailatul Qadri. Alhamdulillah, a takaicen takaitawa mun saba bayani game da wannan daren, don haka yau ba zan ɗauki lokaci ina wani dogon bayani ba. Abinda zan ce maka shine daren Lailatul Qadri dare ne da Allah kaɗai ya san shi. Hakikatan al'amri Allah kaɗai ke iya ce ma ga daren. Amma dai Annabi ya ce mu neme shi a goma na ƙarshe ko? Kuma daga baya ya zo ce ko cikin goma na ƙarshe mu neme shi cikin wuturi. Yau muna azumi 22 misali, yana daidai da dare 23 kenan. Gobe azumi 23 yana matsayin dare 20 da nawa? Dare 24.
Ko yaushe daren yana tsere mai yini da ɗaya ko? Don haka kaga ko yau yana cikin daren da ake zato, dare 21, dare 23, dare 25, dare 27, dare 29. To ko cikin waɗannan daren, jumhur na malamai sun fi tafiya akan cewa shine daren 27, jumhur mafi yawan malamai. Duk da yake ko waɗanne malaman suna da iya nasu hujjojin. To sai dai a dare na 25 ma a kula, a mai da hankali matuƙa, domin akwai hadisi da ke nuni da cewa tana daren na 25. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da littattafai da aka saukar sama, kowane littafi ga daren da aka saukar da shi. Da ya kawo ga ƙur'ani sai ce ranar 24, wato dare 25 kenan ko? Ya ce an saukar da ƙur'ani ne a dare 25 kenan. To gashi kuma ƙur'ani na cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kun ga an saukar da shi ne a daren lailatul qadri ko? Aiki da wannan hadisin kamar an baka like cewa dare 25 shine daren na lailatul qadri. To amma jumhur na malamai, majority na malamai sun fi tafiya akan dare 27. To mafi kyawu dai goma na ƙarshe ga baki ɗaya ka kula da su, ka ɗauɗa mara a cikinsu kamar yadda annabi ke aikatawa. Da fatar an fahimci wannan. A yawaita ibada cikinsu kuma a yawaita ayyuka na alkhairi. Waɗannan goma na ƙarshe ɗin cikin su daren na lailatul qadri yake, shi kuma daren lailatul qadri shine mafificin dare, ya fi wata 1000, kuma shine daren da Allah maɗaukakin sarki yake yin budget a ciki ne. Wanda zai zama mai arziki baɗi wannan shekarar mai zuwa a cikin wannan watan ne za a rubuta a ce wannan shekarar wane yana cikin list na masu arziki. Wanda zai yi aure a ciki za a rubuta mishi. Wanda za ta samu haihuwa a cikin watan za a rubuta, a cikin wannan daren ake rubuta mata cewa yanzu ka an cimma lokaci, an cimma ijaba. Haka ma mai neman sarauta a wannan daren ne Allah ke budget ya rubuta ya ce to wane yanzu sarautar nan dai an cimma wa'adi, zai gadi sarautar. In ma mulki ne, wata wani mulki ne ko wani mukami, a wannan daren ne dai Allah ke budget. Don haka daren nan da Allah ke budget ka miƙe ka ga cewa kai ma ka samu naka rabo a ciki, domin ka samu naka kaso mai yawa a cikin wannan dare. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da wannan daren, ya ba mu dukkanin albarka da alkhairi da ke ciki. To, muna a cikin tafsirin suratul Baqara aya ta 168 ko? Wadda Allah maɗaukakin sarki farkonta ya kira ne zuwa ga mutane ga baki ɗaya, ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ku ci daga abin da yake cikin ƙasa halalan tayyiban, yana halal gare ku kuma daɗaɗa tsalkakakke, wala tattabi'u khutuwati shaytan, haka ma kada ku bi zambiyoyi na shaytan. Wala tattabi'u khutuwati shaytan ko kada ku bi zambiyoyi na shaytan. Muka ce khutuwat jam'i ne na khutwa, waton zambiya, hanya tafarki na shaytan. Kada ku saki shaytan ya janye ku daga tafarki na Allah ya dora ku zuwa ga hanyoyi ne. Shi Allah hanya ɗaya ke gare shi, shi kuma shaytan hanyoyi ke gare shi daban-daban. Haka yake kamar ramin burgu, hanyoyi ne daban-daban ko? Wannan ta fito nan, waccan ta fito can, hakan nan yake da hanyoyin. Da gani kaga alamar rashin gaskiya kenan. To wannan ayar tana daga cikin ayoyi masu karantarwa mai girman gaske a cikin Alkur'ani.
Waɗanda ya kamata mai karatu ya tsaya ya lura da karantar wanda ke cikinsu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi zambiyoyi na shaitan, kada ku sake ku bi. Wannan wonin ne Allah ke muna. Wannan lada take cikin wala tattabi'u lati nahiya, tana hani ne, saboda ga fi'ilinta nan mudari'i tattabi'u yana cikin af'alul hamsa, asali shi tattabi'u ne yake, saboda la nahiya aka yi mishi jazma, alamar jazma shi shine hazafin nuni ko, sai zama wala tattabi'u, kada ku bi. Kuma wannan hani ne, idan hani ya zo daga Allah ko daga manzon Allah, fa asluhul wujub, fa asluhu tahrim, afwan, fa asluhu tahrim. Da zarar hani ya zo daga Allah ko daga manzon Allah, asali ne haramci. Don haka Allah yana haramta muna kada mu sake mu bi zambiyoyin shedan, saboda irin sharrin da ke ciki. To Allah madaukakin sarki bai ƙyale mu nan cikin wannan ayar ɗai ba. Haka ma in kan matsa ka ji a suratul an'ami, Allah maɗaukaki ko ma koma cikin suratul baqara daidai, suratul baqara aya ta 208 ko, Allah madaukakin sarki ya sake mana irin wannan horo, ya ce ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kaffa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Kun ga nan Allah madaukakin sarki ya kira ga mu'minai, ya ce udkhulu fi silmi kafa, ku shigo cikin musulunci ga baki ɗaya. Kada ka aza ɗaya kafa cikin musulunci, ɗaya kafa cikin Christianity ko? Kamar waɗannan da suka yi Chrislam, ƙungiya ta Chrislam. Chris yana nufin Christianity, Islam yana nufin musulunci, wanda a cikin ƙungiyar ake karantar da kai. Gobe kai musulmi za ka iya ɗaukar nauyin karatun Kirista a sawo shiga talabijin. Yana faɗin Allah uku ne, sama tana jin kamar ta kekkece, ƙasa tana jin kamar ta tsatsage, sannan duwar wasu suna jin kamar su faɗi su niƙi saboda an ce Allah yana da ɗa. Ya an je kiyama sai a ce waye sponsor, sai a ce kai kai sponsor. Ya aka yi kai na ɗan daɗi Kirista ko? A haɗa kai da Kirista, daɗi Kirista. Wanda ga su can yau a ƙasar Sweden, ƙur'ani suke kuna. Sau nawa sun kai kuna ƙur'ani? Kana iya lissafawa? Yau wannan takadarin ya taso ce zai kuna ƙur'ani, gobe wance ya ce zai kuna ƙur'ani. Yanzu a watan Ramadana don a bakanta ma musulmi rai an ce za a kuna ƙur'ani. A watan Ramadan. Ƙona ƙur'ani menene manufashi? Musulmi su ji daɗi? To wannan ya gaskata mana abin da ake cikin ƙur'ani, cewa babu yadda za a yi su taɓa son mu, babu yadda za a yi su taɓa yadda da mu. To don haka Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku shigo cikin musulunci ga baki ɗaya, kada ka aje ɗayan ƙafa cikin musulunci, ɗayar ƙafa kuma cikin wani addini. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi zambiyoyi na shaitan. Kun ga Allah ya sake maimaita mana ko? Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi zambiyoyi na shaitan. Haka ma a suratul an'ami Allah madaukakin sarki yake cewa wa minal an'ami hamula.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa minal an'ami, daga cikin dabbobi na ni'ima, dabbobi waɗanda kuke yankawa ku ci, dabbobinku na gida, hamulatan, akwai waɗanda ake ɗora ma kaya, wa farshen kuma akwai waɗanda ake shimfiɗawa a yanke ko?
Kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurtar da ku da gare shi, ku ci duka waɗannan dabbobi Allah ya ba ku dama ku ci. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi zambiyoyin shaytan. Kun ga wala tattabi'u khutuwati shaytan ko? Kuma a ko ina in Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, sai ce innahu lakum aduwwun mubin. A Bakara ma cewa innahu lakum aduwwun mubin. Ayar da muke tafsirin ta mata Bakara din ya ce kuma innahu lakum aduwwun mubin. Kuma ko ina sai an maimaita mana cewa Iblis shedan makiyin mu ne wanda yake bayyananne ko? Domin ko shi babban guri ne ga cewa ya halakar da mu, ya hana mu shiga aljanna a gobe kiyama, ya wajabta mana shiga wuta tare da shi. Wanda ko duke maka gurin shiga wutar Allah, irin azabar da Allah ya tattali gobe kiyama, babu shakka baka da maki wanda yake tamkashi. Haka ma a suratul Nur Allah madaukakin sarki yana cewa
Ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
To kun ga ko ana Allah madaukakin sarki ya sake kira ga masu imani ko? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi zambiyoyin shaytan. Don me aka hana mana bin zambiyoyin shaytan? Yace fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Domin shi shaytan yana horo ne bil fahsha'i da ayyuka na alfasha, wal munkar da kuma ayyuka na ƙi. Kun ga yanda al'amari yake ko? Gashi Allah yana maimaita muna, yana ta maimaita muna, yana ta maimaita muna, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi zambiyoyin shaytan. Kaga ba za ka samu wata hujja ba wanda za ka iya ambata gobe kiyama na cewa ai kai baka sani ba. Saboda gashi a suratul Baqara a guri biyu Allah ya hana ka. Ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan. Sa'an ya dawo suratul An'am ya ƙara maimaita wannan umarnin, wala tattabi'u khutuwati shaytan. Haka ma ya dawo a suratul Nur ya sake maimaitawa, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi zambiyoyin shaytan. Domin ku duk wanda ya bi zambiyar shaytan ya sani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, shaytan yana horo da mummuna aiki da kuma abinki. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falalar Allah akan ku ba da rahamar shi ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, to da babu ɗaya daga cikin ku wanda zai tsalkaku har abada. Ba a samun mutum ɗaya da zai tsalkaku idan aka kalli irin tarko tarko wanda Iblis ya kafa ma ɗan adam, wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya batar da ɗan adam, ya raba ɗan adam daga tafarkin Allah, ya jefa shi zuwa ga tafarki na halaka, tafarki na shiga wuta. To a wannan aya da muke tafsiri, bancin Allah madaukakin sarki ya yi muna hani ga biyar tafarkin Iblis, tafarkin shedan, ya ce innahu lakum aduwwun mubin, domin shedan gare ku maƙiyi ne, kuma maƙiyi wanda yake bayyananne. Sai faɗi kuma dalili, ya ce inna ma ya'murukum bisu'i.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna ma ya'murukum bisu'i." Abin sani kawai shi fa Iblis yana horon ku ne bisu'i, da mummuna aiki, wal fahsha'i, da kuma alfasha. Aiki Iblis kenan. Babu abin da yake so ya raya face alfasha. Duk wani aiki na gari, wani aiki na shiga aljanna, wani aiki na samun kusanci ga Allah, Iblis bai da buƙatar wannan aikin. Babbar buƙatar shi ko babban gurin shi shine ya ga cewa ya ɗora ku ga tafarki na shiga wuta, ga tafarki na saba ma Allah, ga tafarki na halaka. Sai kullun tashi buƙata kenan, kuma kullun na tashi dabara da tashi salo tana ƙarewa ne akan haka. Ya za a yi ya ɓatar da kai? Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha. Alfahsha, malamai suka yi maganganu masu tsawo masu yawa game da me ake nufi nan. A takaicen takaitawa dai, dukkanin wani abu wanda yake ba mai kyau ba, wani abu wanda shari'a ba ta so, wani abu wanda Allah bai so, yana shiga cikin alfasha. An gane? Wani abu wanda yake mummuna, abin ƙi. So shi ne abin da Iblis yake horonku. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna muna shaiɗan idan ya hore mu da alfasha kuma akwai abin da yake hana mu. Yana hana mu ne mu yi aiki nagari. Sa'annan sai ya yi muna mi, sai ya hore mu da mi, ya hore mu da yin alfasha ko? Kun ga yana muna hani, sa'annan kuma yana muna horo. Ya hana mu daga aiki nagari, ya hana mu daga aiki na da'ar Allah, sa'annan ya hore mu daga alfasha. Wanda waɗannan matan da muke ta magana a kansu, yana daga cikin abin da ya ci su, sun biye ma Iblis ne. Maimakon su tashi su yi sallah, su yi karatu Alƙur'ani, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hori mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da su aikata, su riƙa tilawar abin da ake karantawa cikin ɗakunansu min ayatin lahi wal hikima, na daga Alƙur'ani da sunna, maimakon su yi wannan, waɗannan matan sun aje, bayyanar da tsiraici suke cikin midiya. Wata za ta raba nonuwanta biyu, rabin suna waje. Akwai wadda ma za ta fitar da nonuwan gabaki ɗaya ta ɗauka. Kuna ganin hotunan su ga midiya ko? Sannan wata za ta yi wata shiga, duk da idanuwanta ta rikita su, ta barkata su, daga kallonta ka san wannan tana cikin wani yanayi na lalaci, kuma tana cikin wani yanayi na ƙoƙarin lalata wasu da ƙoƙarin jawo hankalin wasu zuwa ga ɓarna. To wallahi duka wannan aiki Iblis ne, kuma alƙawali ne ya ɗaukan ma Allah, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune musu tafarkinka wanda yake madaidaici. Summa la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim fala tajidu aksarahum shakirin. Don haka duk wani aiki na ƙwarai Iblis ba zai baka ka aikata shi ba, zai riƙa zuga ka ne ka riƙa aikata mummuna aiki. Kun ga a haka ya halakar da waɗannan matayen. Mata mazinata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gwada mai su yanda ake musu azaba. Idan sun mutu rayuwarsu ta barzaku tun ba ta yinin kiyama ba, akwai wata tanda wadda Allah ya halitta wadda ake tuyar waina bisa gare ta. Mun san waina ko? Masa. To haka ake dafa su cikin wannan wainar. Cikin wannan tandar, kamar yadda ake dafuwar waina, haka ake dafuwar su. Sannan wasunsu kuma suna nan an rataye su kamar yadda ake hangin, sai dai ba ga wuyansu aka rataye su ba. Ƙugiya ce ta ƙarfe aka sa, sai da aka fasa namansu aka soka ta hudo, sa'an aka rataye su. Kuma menene nasu? Wuyansu ne aka soka ƙugiyan ta hudo, sa'an aka je aka rataye, ko ƙafafuwansu ko hannuwansu? Annabi ya ce ya ga an rataye su da nonuwansu. Ga su tsirara, kowacensu sai da aka huda nononta da wannan ƙugiyar ƙarfe ne, sai da ya huda nonon ya fito, sa'an ya naɗe haka, sa'an aka sa aka ɗauke ta da shi.
Nonon yana kaman ya abin ga nonon ta shi yake tallabe da ita ga baki ɗaya. Haka ake musu yinin kiyama. Amma kuma ga sunan sai daɗa shiga suke yi ko? Sannan kadibiyan da suke wanka suna yawo cikin gari, suna ayyuka na barna. Matan da Annabi ya ce wadda ta sa turare ta je masallaci ta yi sallah, in ta koma gida ta yi wankan janaba domin ita mazinaciya ce. Ta sa turare ta je masallaci fa, ba ta je jami'a ba, ba ta je kasuwa ba, ba ta je COE ba, ba ta je polytechnic ba, ba ta je wata plaza ba, ba ta je shagon kowa ba, ba ta je wajen buki ko wajen wata fitsara ba. A'a, ta je masallaci. Kuma Annabi yana magana ne a garin Madina, masallacin ma kaga ta je har masallacin Annabi ma ta yi sallah. To da ta koma gida ta yi maza ta kai ruwa ban ɗaki ta yi wankan janaba, domin me? Domin mazinaciya ce. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne da Abu Huraira ya karbo daga Annabi. Ka duba littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. Haka ma yara samari, shedan bai basu ba. Su ma suna da tasu alfasha da nasu munkari wanda Iblis ya tsaye ya ga cewa ya tura su zuwa gare shi. Ka dibi shigansu ko da suturansu, ka dibi yadda suke yawon neman mata. Wani ka dibi jikin shi, ba ka iya cewa musulmi ne. Idan ka dube shi sai ka yi rantsuwa da Allah ka ce wannan bai taɓa shaƙar ƙamshin musulunci ba, amma ko musulmi ne. Sa'annan ga wata baƙar ɗabi'a ta shaye-shaye misali. Za ka ga ƙalla ne za ka samu ɗaya, biyu, uku cikin waɗannan face sai ka samu mai shan wani abu ko? Yana shan totulin ne, ko yana shan Benylin ne, ko yana shan codeine ne, ko yana shan menene, ko ya giya ma yake sha. Dama shi dai musulunci ya ce duk abin da ke bugarwa menene? Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Duk abu mai bugarwa giya ne. A hukuncin giya Allah maɗaukakin sarki ke kallo ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu wani hadisi. Ka duba littafin Sahihul Jami, hadisi na 591. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqsama rabbi bi izzatihi. Ubangiji na yayi rantsuwa da girman izzarshi. La yashrabu abdun min abidin jur'atan min khamrin. Wani bawa daga cikin bayina bai shan koda kurbi na giya, illa saqaituhu mislaha min hamimi jahannam. Face sai na shayar da shi kwatankwacin wannan giyar da ya sha na daga ruwan zafin wutar jahannama. Ruwan zafi na jahannama, sai Allah ya shayar da shi ruwan zafin jahannama kwatankwacin yawan giyar da ya sha. Wani kullum kwalba nawa yake sha? In ma totulin ne yake sha, kwalba nawa yake sha ta totulin? To ya kiyaye, zai sha kwalaben ruwan zafin jahannama yawan waɗannan abin nan na totulin ɗin. La haula wala quwwata illa billah. Ya uwa musulmi, mu duba. Kamar yadda kuke gani, ya uwa musulmi, yau muna da bakuncin wani shehin malami daga cikin manyan maluman wannan garin na Sokoto. Yau ya yi muna rigayi, dama muna da batun yau za mu je mu same su, mu kai ziyara kamar yadda muka saba kowace shekara. To sai gashi Allah maɗaukin sarki ya sa ya riga mu. Insha Allahu ta'ala, gobe ko jibi mu ma za mu je mu rama. Wannan malamin ba baƙonmu ba ne, shi ne Malam Nura na Ta'ala Hausare. Akaramakallahu, assalamu alaikum. To, ‘yan uwa musulmi, mu dubi yadda Iblis ya muna wannan yaudaran. Samari sun lalace, sun koma shaye-shayen waɗanga abubuwan ko? Waɗanda gashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wani Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawali, ya yi rantsuwa, ya ce bi izzati, da ina rantsuwa da izzata, La yashrabu abdun min abidin jur'atan min khamrin. Wani bawa daga cikin bayina bai shan koda kurɓi na giya ne, illa saqaituhu mislaha min hamimi jahannam. Face na shayar da shi kwatankwacinta na ruwan zafin jahannama. Ruwan zafin jahannama ruwa ne waɗanda suke super boiled, ba daidai suke da ruwan zafin duniya ba. Ruwan zafin duniya duk yanda suka yi zafi ba su wuce 100 degrees Celsius. In ma ka ci gaba da ba su zafi, sai dai su samu abin da ake kira latent heat ko? Latent heat of vaporization. Sai su koma su raci. Amma dai ba su wuce 100 degrees Celsius. To wutar jahannama babu wani abu da za ka iya kwatanta zafinta a duniya. Domin wannan ranar da muke gani, ɗaukar ta za a yi a ci mai ita ma a jefa ta wutar jahannama a ƙona. Sannan ƙididdigarsu ta ce can tsakiyar ranar zafinta is 20 million degrees Celsius. To mai 20 million degrees Celsius an ɗauke shi an ƙona shi cikin wuta, ita wutar degree Celsius nawa ne? Kun ga ba iyaka ko? To ruwan zafinta fa, kun ga ruwa ne ba irin na duniya ba, waɗanda Allah ɗaya sai da ya halicce su. Ruwa ne na bala'i, ruwa ne na musiba, ruwa ne na tashi hankali. To su ne za a ɗauka a baka yawan tutulin ɗin da ka sha a nan duniya, yawan waɗannan ruwan na zafin da za ka sha. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sharibal khamra, wanda duk ya sha giya, lam tuqbal lahu salatun 40 sabahan, ba a karɓar sallah gare shi kwana 40. Zai waye gari sahiya 40 ba a karɓi sallar shi ba. Wanda malamai na kimiyyar ma sun auna sun ce in ka sha giyan ma kwana 40 ma ana iya ganin ta ga jikinka. Akwai wani nau'i na chromatography wanda ake yi, wanda idan aka ɗiba za a iya tace giyar daga cikin jikinka, daga zufanka, sa'an nan daga jininka, a fitar da ita, a gano cewa ka sha giya. Don haka in ka sha giya yau, ana son a gano da nan har zuwa kwana 40, har zuwa ma wata 2, in suna son su gano, suna iya su gano, za su ɗiba su yi aune-aune ga jininka su gano. Wa in taba, taba Allahu alaihi, in ya tuba to shikenan sai Allah ya karɓi tubar shi. In kuma bai tuba ba ya ci gaba, yana na a matsayin shi. In ko bayan ya tuba ya sake koma ma ramen shi mai tabo, ko ya koma ma turken shi ko? To Allah madaukakin sarki zai rufe mishi ƙofar tuba. Wanda a takaicen takaitawa har ya kai da cewa Allah maɗaukakin sarki zai shayar da shi min nahari qibal, ƙuraje 'yan wuta da zufai 'yan wuta, shine Allah maɗaukakin sarki zai tarawa super boiled one, a tara a bashi ya sha. Wa ke marmarin shan irin wannan abin? Wa ke marmarin shan irin wannan abin? Wani zai ce, to ai bata bugar da ni ba ko da ni sha. Annabi ya ce ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun. Abinda in ka sha da yawa yake sa ka maye, to ko dan kaɗan in ka sha bai sa maye ba, duka haramun ne, duka labari ɗaya ne. So kun ga shedan yakan yi amfani da damar da yake da ita. Kowane irin nau'i na mutane akwai irin ɓarnar da yake sa su. Mata dai kun ji irin wanda yake sa su ko? Sa'annan samari kun ji irin ɓarnar da yake sa su. Mafi yawanci wannan lokacin shaye-shaye ne, da kuma biyan mata da harkar da ta shafi ƙwallo ko? Ko da yake wasu sun ce a bar ma cewa ƙwallo haramun ce, amma na ce in dai ba haramun ba ce, to babu mamaki tana daga cikin wajibai ko tana daga cikin rukunan musulunci ko tana da, ban sani ba ni. Yana da kyau su ƙarar da mu, su ƙarar da mu gaba, su gwada muna wannan hukuncin.
Ilimi faɗi ke gare shi. To haka zalika masu hali manyan gari su ma akwai inda Iblis yake hudo musu, domin babu wanda ya bari. Kowane irin jinsi na mutane akwai irin ɓarnar da yake ƙoƙarin ya sa su. Shi dai babbar manufar shi, babban guri ne shine ya ga cewa bai shiga wuta shi kaɗai ba, jama'a ce wadda za a shiga wuta tare da shi suna da matuƙar yawa. ‘Yan wuta sun cika, ya zan su cika dubu kan dubu, wanda babu shakka wannan alƙawalin nashi zai cika, domin ku mutane da dama za su cika, sai fa bayan Allah waɗanda aka tsalkake, waɗanda bai da dama gare su. Amma wuta za ta cika gobe kiyama da nau'in mutane daban-daban. A suratul Baqara, ko kuma in ce wannan surar tamu ta Baqara, aya ta 268, Allah madaukakin sarki yana cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaydan yana muku wa'adi da talauci. Al'ummar musulmi, lokacin da kuka yo kasuwancin ku, kuka ɗibi dukiyarku za ku ciyar da masu azumi, ko za ku ciyar da maƙwabtanku, ko za ku ciyar fi sabilillahi wajen wani aiki daga cikin ayyukan addini, ila gyaran masallaci ne, ko ɗaukan nauyin tafsir ne, ko wani aiki daga cikin ayyuka na addinin Allah. To a wannan lokacin shedan zai zo ya tare ku, ya kama nuna muku talauci. Dama shi ɗaya yana da damar ya zagaya cikin jikinka duk inda jini ke gudanawa. Inna shaitana yajri min ibni adama majrad dami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na gwada muna duk inda ka san jini na kai cikin jikinka yana zagayawa, hanyoyin jini duk inda yake shiga, shaidan ma yana shiga, babu inda bai shiga cikin jikinka. Don haka zai shiga cikin zuciyarka, ya zagaya, ya tasan maka da wata irin baƙar ruwa, ya nuna maka idan ka ciyar da dukiyar nan fa, ɗan uwa, ba mamaki fa dukiyarka za ta ƙare. Don haka zai kama maka wa'adi da talauci. Kun ga ya hana maka aikata alkhairi ko? Kullun shi aikin shi kenan, ya tare ka ga wani alkhairi wanda ya kamata ka aikata. Sa'annan maimakon wannan alkhairin sai ya kawo maka wani mummuna aiki makin shi, ya ce ka aikata wannan mummuna aikin, wanda idan ka bi shi a haka, ƙarshen ƙarewar rayuwarka za ka yi da dama, domin ko za ka halaka. To ka gabanci ya maka wa'adi da talauci, wa ya amurukum bil fahsha'i, kuma yana horonku da alfasha. Idan ka ji ƙyal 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 na mai kiɗi, sai ce ana wasa iyayenka ne da kakanninka wane. Ka fito ka ba da mota kai kari, ka ba da dukiya dubu kan dubu domin ka nuna ma kowa cewa kai fa gidanku babban gida ne. An ɗaɗa gidanku, an ambaci iyayenka da kakanninka, ka fito ka gwadi cewa ka haifu. Can ko gashi ana karanta ayoyin Allah, ayoyin Alƙur'ani ake karantawa, ana karanta hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana faɗin ku fito ku ciyar, ku fito ku ciyar. Shi ɗaya yana nuna maka a'a, wallahi idan ka ɗiba ka bayar to za ka yi hasara, dukiyarka za ta ƙare. Don haka wannan ba za ta haifar maka ɗa mai ido ba, kada ka ciyar. Kullum wani yake baka. Don shi na ku duba ku ga yanda ake azumi a cikin jihar Sokoto wannan shekarar. Ana azumi cikin tsananin zafin rana, mutane na cikin tsananin wahala. Wani ya tashi da safe ga ƙananan yara ba su da abin da za su ci ko ba su iya azumi. Yana kallon yara suna kuka. Ka kalli yadda zuciyar uba take yi idan ya ga ɗa yana kuka, musamman kuka na yunwa, kuka na uban ya kasa.
In ya fito waje garin neman ma, zai fita ne ya sha zafin rana, ya sha zafin rana, azumin ya mishi nauyi ko? Bai san inda zai je ba. Domin inda ka saba ka je ka samu ma, ko ka je ba za ka samu ba. Abin da ka saba yi a baka, in ka yi ba za a baka ba. Aikin da ka saba yi ka samu kuɗi, in ka je neman aikin ma ba shi. Don haka ga marice na yi, yara na can ba su ci ba, ba su karya ba. Marice ya yi kuma shi gashi ana batun a yi buɗe baki. Mai ɗakin shi na can zaune, tana jiran ya kawo abin da za a gyara a yi buɗe baki. Ga shi har an yi sallar la'asar ba labarin abincin nan, bai sai inda zai samu shi ba. Zafin rana ne kurum. Allah kaɗai sai iyakar damuwar da yake ciki. A daidai wannan lokacin kai kuma sa'an nan ne ma za ka fitar da wasu dubu kaza, a fitar da miliyan 2 a ba wannan makiɗin, a fitar da kaza a ba wancan. Ga bayan Allah cikin wahala, amma babu wani taimako da za a iya musu. Hasali ma in ɗan kasuwa kake, abin ba daɗi. In ɗan kasuwa kake, ƙoƙarin da kake yi tun da Ramadana ya kama, sa'an nan ne za ka yi arzikin ma. Abin da ka saba sayarwa naira 1000 yanzu sai 1,500 ko 2,000. Na 2,000 sai 3,000. A haka aka yi, mutane sun ɗau azumi sun kai marece ba wuta, ga tsananin zafin rana. Wasu kamar su lashi ƙasa saboda ƙishirwa. An kai magariba kana neman 'yan ruwa masu sanyi. Duk inda ka lalaba ruwa sai kaga suna yin shayi. Inda duk ka saba aje ruwa sun yi zafi suna yin shayi. To kana lalabe ina ne za ka samu 'yan ruwan da aka sha. Ka je ka ga mai kankara ya ce maka wai kankara naira 1000 ko kankara naira 1,500. Wanda da ƙyar ya haɗa 'yan kuɗin da aka samu aka ɗan shirya ɗan abin da za a ci babu daɗi. Ƙanƙaran nan da aka saba sayarwa ba ga azumi ba naira 50, naira 100, wata ma naira 20. Yau don yana azumi, musulmi Allah suna azumi, saboda baƙin ciki, kana baƙin cikin musulmi su yi azumi, ƙanƙaran ta ɗaga ta koma naira 1000, lokacin Kirsimas kuma tana nan naira 20. Duk wani abu na sarrafawa ɗan adam ya ci domin ya yi azumi ya farin ciki, an lullunka kuɗi ko? Ko da yake wani ɗan kasuwa ya tura text message, don Allah a daina yi musu haka, a daina faɗa musu haka. To kun san halin mutane, a daina faɗa musu gaskiyar, suna so a ƙyale su su halaka ko? To umarnin shi za mu bi ko na Allah? Don haka ba za mu daina faɗi ba, za mu ci gaba da faɗi. Wanda ya so ya yi imani, wanda bai imanin ba, bai gaskata ba, akwai ranar ƙin dillanci tana nan tafi, ranar da mala'ikin mutuwa zai zo mishi. Wannan sadaka da kake gani, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ce ga rayuwarka idan ka aikata ta. Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya zo muna da hadisi, hadisi mauƙufi daga gare shi, duk da yake akwai marfu'in shi daga Abu Zarrin Al-Ghifari, sai dai marfu'in da'ifi ne, amma mauƙufin isnadin shi ya inganta har zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce akwai wani rahibi wanda yake mai yawan ibada, wanda yake yayi bautar Allah cikin ɗaki ne na ibada tsawon shekara 60 yana bauta ma Allah. Kuma wannan ana labari ne a lokacin da ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga lokacin addinin su ba a shahe shi ba ko? Da shi ake bauta ma Allah. Don haka ya shekara 60 yana bauta Allah, ba a taɓa gani ne ya fito yana aikata wani aiki na sabon Allah ba. Wata rana sai wata mata ta zo sai ta zauna makwabciyar bukka ta yadda yake bauta Allah. Ta samu gefe ta raba ta zauna.
Yau da gobe suna haɗuwa da ita, yana ganinta, yau da gobe yana ganinta. Wata rana ta kwanta ta yi bacci, wani ɓangaren jikinta ya buɗe. Wata rana ma saboda sakaci na mace ta zauna ba daidai ba da sauransu, sannu sannu har ta ɗauki hankalin shi. Fana zai ilaiha fawaqa'aha, ya sauka zuwa gare ta, daga ƙarshe dai yayi zina da ita. Ya zauna yana aikata aikin fasadin nan da ita sitta layalin, kwanaki 6. Ranar sai gashi kamar wanda aljanu suka fi shafa sai ya faɗi. Ana tuna mai cewa fa kai malami ne, mutumin kirki, za ka aikata wannan aikin? Don haka yana farfadowa sai ya gudu ma ya bar ɗakin nashi na ibada. Fata masjidan, sai je wajen wani masallaci inda ake sallah. Fa'awa fihi salasan, ya tattaru ya koma masallacin, cikin masallacin har tsawon kwanaki 3. La yat'amu shay'an, bai cin komai, bakin ciki yake ta yi, yana ta nadama. Ana haka sai gashi wasu masu kawo sadakar masallaci sun kawo sadaka, sai suka kawo mishi wata 'yar waina haka aka miƙa mishi. Yana riƙa wannan 'yar waina ya kasa ya ɗibe ta ya ci saboda irin laifin da yake ganin ya aikata ma Allah. Da nan sai ya raba ta biyu. Yana raba wannan wainar biyu sai ya duba daman shi, sai ga wani mutum sai ya miƙa mai. Ya duba hagun shi, ya ga wani mutum a hagu ya miƙa mai. Yana cikin damuwa. Bayan ya miƙa musu, yana cikin wannan halin, fa ba asallahu ilaihi malakal mauti, sai Allah ya turo mishi mala'ikin mutuwa. Faqabada ruhahu, mala'iki ya karɓi ruhin shi. Da aka zo, Allah madaukakin sarki ce a auna ayyukan wannan bawan Allah. Aka ɗauko sikeli na awon ayyuka. Aka ɗauki zina ta kwana 6 aka sa cikin hannun sikeli ɗaya. Aka ɗauki wannan ibadar da ya yi ta shekara 60 aka sa cikin hannun sikeli ɗaya. Sai gashi wannan zinar ta kwana 6 da ya yi ta rinjayi ibadar da ya yi ta shekara 60. Don haka kaga daga nan ya ga alamun ya taɓe ko? Domin ko duk wanda ma'aunin shi ya yi sauƙi, ya yi sassabci, bai yi nauyi ba, kun san ya halaka. Ana haka sai Allah ya ce musu, to ai ba ku sa sadakan masa nan da ya ba. Sai aka jidda aiki na kwana 60 aka aje gefe, sai aka ɗauki ladar sadakan masan nan da ya yi, wanda ya raba biyu, ya ba wannan ɓare, ya ba wannan ɓare ko, sai aka sa ta hannun sikeli. Ɗayan hannun sikeli kuma zina ta kwana 6 ce, wadda ta rinjaye ayyukan shi na kwana 60, na shekara 60 afwan. Abin mamaki, mala'iku sun aza a duba haka, sai aka ga wannan sadakar ladar da ke cikinta ta rinjayi wannan zinar da ta kwana 6. Ladar wannan Masar ƙwara ɗaya da ya ɗiba ya bayar ta fi zunubin zinan nan ta kwana 6. Shi kuma zunubin nan na zinan nan ta kwana 6 ta fi ibadar da ya ta shekara 60. Don haka da wannan masan ƙwara biyu ɓare da ya ba wannan ya ba wannan, da ita ya shiga aljanna, ba da duk waɗancan ayyukan da ya aikata ba. Kaga shaidan yana maka wa'adi, in ka ciyar za ka samu talauci ko? Shi kuma Allah yana maka wa'adi da me? Da maghfira, yana ce maka ciyar in gafarta maka, ciyar in gafarta maka. Sannan baka taɓa ɗibar dukiyarka ka ciyar cikin hanyar Allah ba, ko ka samu wani bawa daga cikin bayan Allah ka bashi, wannan abin ya zama ma sanadiyyar ƙarewar dukiya ba.
Wallahi bai yiwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma naqasat sadaqatun min malin. Yace wallahi sadaka ba ta rage komai na dukiya. Sadaka ba ta taba rage dukiya ba. Kullun sai dai ta ƙara ma dukiya yawa. Hadisi ne da Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih, hadisi na 2588. Tirmidhi a Aljami, hadisi na 2200, hadisi na 2029. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin illa wayanzilu malakani. Yace babu wani ne face mala'iku biyu sun sauko. A wata ruwaya, ma min yawmin yusbihul ibadu fihi, babu wani ne wanda bayi suke wayuwar gari a cikin shi, illa wa malakani yanzilani, face mala'iku biyu sun sauko. Yaqulu ahaduhuma, ɗayansu yana cewa, Allahumma a'adi munfiqan khalafa, ya Allah, wanda ke ciyar da dukiya tai ka bashi maiwa. Wa yaqulu al-akharu, shi kuma ɗayan yana cewa, Allahumma a'adi mumsikan talafa, ya Allah, mumsikan, wanda yake riƙe dukiyar shi, ka bashi talafan, ka bashi halaka ta dukiya. Ya Allah, dukiyar ta ƙare, ya Allah, dukiyar ta zama mai mummunan dalili. Shi yasa za ka ga wani dukiya ce bata amfane shi da komai ba har ya ƙara rayuwar shi ko kuma gobe kiyama ya tai ya cimma ashaddul azabi. To haka al'amari yake. Shi Allah ko yaushe yana horonka da aiki nagari, yana hana ka mummuna. Shi kuma shaidan opposite yake yi, yana horonka da mummuna, yana hana ka game, yana hana ka ga aiki nagari. Kuma kowane jinsi kake, akwai inda yake laƙe maka, akwai ta inda yake bin ka, yayi ƙoƙari ya halakar da kai. Mun je da ma Imam Ahmad ko yana kwance bisa ga gadon shi na mutuwa, ƙoƙari yake nuna ma Imam Ahmad, kai irin ka, ai kai ka kuɓuta daga gare ni, ka fita sharri na. Imam Ahmad ya haɗu la ba'adu, la a'a, har yanzu dai, har yanzu dai. Masu jinyar Imam Ahmad suna dibin cewa da suke mishi ce la ilaha illallah shine yake faɗin la, hankalinsu ya tashi. Shi da ya farfaɗo yake faɗa musu, ai Iblis ne ya zo ya hudo mishi ta wata siga, yana ce mishi ya kuɓuta daga gare shi. Shi ku ya san bai kuɓuta ba sai iya an cire ran, sa'annan ne kake yadda da ka kuɓuta daga Iblis. An fahimci wannan? To wannan yana karantar da mu irin makirci Iblis. Ashe da Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, ashe kun ga ma'ana ta fito ko? Wanda duk ke son ya sa ka ga mummunar hanya, ya ɗauke ka daga hanya ta alkhairi, kana da maƙiyi wanda ya wuce shi. Kuma adawar ta Iblis ba ɓoyayya ba ce, ‘yar fili da fili ce yake yi, saboda shi bai ɓoye ba. Duk inda mummuna aiki yake zai ƙawata maka shi, za ka ji kana sha'awar shi. Amma duk inda kyakkyawan aiki yake, za ka ji zuciyarka tana ɗar-ɗar-ɗar, tana bugawa, tana kai da komo, in aikata ko ga in aikata, in aikata ko ga in aikata. To na bawo misali da sadaka tare da irin nau'in alherin da yake cikin sadaka. Akwai wani nau'in sadaka wanda ya kamata a ce dukkanin yara sun yi ma iyayensu, musamman waɗanda ba su duniya, wanda irin wannan nau'in sadaka yana hure fushin Allah kuma yana hure zahi na kabari. In ma iyayen suna cikin wata matsala a cikin kabari, to za su dawo cikin sanyi da aminci, za su dawo cikin sanyi da aminci cikin kaburburansu. Kaga yadda suka ɗauki nauyinmu, suka haife mu, suka yi ta ɗawainiya da mu, suka yi ta wahala da mu ko? Ya kamata a ce mu kuma yanzu sun tafi ba su nan mun rama, ko ba haka yake ba? To mu yi ƙoƙari mu yi wannan nau'in sadaka. In mun zo gobe insha Allahu ta'ala zai yi bayaninta. Yanzu muna tare da malam kamar yadda muka saba insha Allahu ta'ala. Yau za mu taƙaita karatunmu a nan domin mu ba shi dama ya gabatar muna da nasiha da kuma kalmomi masu tsada irin waɗannan da ya saba gabatarwa, domin Yau kowannenmu ya yi guzurin waɗannan kalmomin, ya cika jikkashi da su. In ya je gida, in ma uwar gida ta tare shi, sai ya ce mata ayyo ya mata guzuri wanda bai saba yi ba. Sai ya zazzage mata abin da ke cikin wannan jikkar na daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma girma na sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gida Annabi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن على حبيبه محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن جميع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، لا سيما الخلفاء الراشدون أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana dawo wannan watan Ramadan na shekara 1443 na shekarar 2022, kuma Allah ya gwada mana har ya rubuta da mu ne aka fara wannan azumin, har muka ɗauki kashi biyu cikin uku, mun shigo na ƙarshe. Muna fatan da kyautata zato da insha Allah da mu ne za a ƙare shi. Muna gode ma Allah kan wannan ni'ima, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin bayansa waɗanda wato ya sanya mu rabo na samun ɗayauci a cikin wannan wata da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Kuma na gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ƙaddarci wato na sake dawowa a wannan masallaci mai albarka, inda ɗaya daga cikin wato ainihin hitillun da Allah subhanahu wata'ala ke haskaka wannan duniya da su ta ɓangaren Najeriya a jihar Sokoto, kuma sahibina, mutumina, abokin karatuna, ɗaya daga cikin na Damagaram, wanda aka sani da Malam Bashir Ɗan Fili, ke gudanar da tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan masallacin. Na gode ma Allah da na samu halarta wannan masallacin wajen wannan tafsirin da wannan sahibin nawa yake yi, kuma hannu tarar da yana zuba lu'ala ai irin waɗanda ya saba da zubawa. Ba abin da zan ce ma malam illa Allah subhanahu wataala ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Kuma muna ƙara gode ma Allah godiyar da ba ta da iyaka da samun wannan malamin a wannan ɓangare namu na Sokoto. Abinda ya sa Hausawa kan ce da gidan wasu gwamma naku. Haka ne ko? Ai a duniyar nan ai malamai daban-daban, ai an yi mujaddidai daban-daban, amma kullum muka ɗaga hannu za mu ce Shehu Usmanu na mana. Ko ba haka za mu ce ba? Alhali ko ai a Nijar an ka haife ko? Ko ba haka ba? A Nijar an ka haife, ya tasa a Najeriya a Sokoto ko? Ko a Sokoto ma a ina, a Gwalba Local Government Ɗagel. Amma da kuma ya yi zagayen jihadi da komi, amma da kuma Allah ta'ala ya albarkace mu da abubuwa da yawa da samun ci gaba babba Na wannan ya tajaddidi akan alkitabu was sunna, ya tashi yana faɗa da biɗa, cikakken faɗa da miyagun al'adu. Sai Allah ta'ala ya kaddarci ya kasance a wannan jiha ta mu ta Sokoto, nan ne zai dawo ya zauna, kuma nan ne Allah zai karɓar rayuwarsa. Duk rubuce-rubucensa da komai in za a magana za a ce nan. Sannan kuma ya kasance nan ce cibiyar daula al-Usmaniyya, wadda dukkanin Najeriya nan ne kan gaba in ana magana akan abin da shi addinin musulunci. To shi kaga zamu gode mu Allah da samun wannan shugaba a nan, ko ba haka ba? To saboda kuma zamu gode mu Allah da samun shi Abdullahi Gwandu kuma a nan. To aka ce ai ilimin Arabiya da kasa ce ai ina ne? Ce Najeriya. Ai ina ce Sokoto. To kullum haka Muhammadu Bello da sauransu, kullum idan aka ɗauko aka ce Malam Bashir ɗan yini, za a ce ai ina, sa ce a Sokoto. Ai kaga zamu gode ma Allah da wannan. To duk a Najeriya inda mutum zai ce ko duniya malami mai addini hidima namu ne. Duk inda musulmi yake yana gode ma Allah da inda an ka samu malami a ko ina ne a duniya. Amma kuma wanda zaka ce gashi kana tare da shi kullun, to zaka fara gabatar sai bisa ga wanda baka tare da shi. A ka'idan ma malaman ilimin mustalahil asar, malaman ilimin hadisi, a ka'idar su sukan ce idan kana son ka zama babban malamin hadisi wanda za a cire kai a ko ina, to kafin ka ce ko ina ka fara kakkarewa da malaman garinku. Malam wane sahibinka, malam wane wane makwabcinka, kai duk ka wuce su da karatu, duk ruwayoyinsu ka kwashi. Makwabcinku na garin nan, makwabci wane ka kwashi. Daga nan sai ka fita gari sai can can sai ka ce kai a duk garin nan na kwashi kuwa, sai ka fita wajen gari. Haka za ka yi ta zagayowa. To kaga saboda me? Kar ka je kana nesa amma ga wani abu a gida ya wuce ka. Da yake ba dogon jawabi zan yi sosai ba, amma ina cike da farin ciki da wani abu wannan nika kullum Malam Bashir ɗin fili Allah ya masa baiwa, wadda yake wannan baiwa da Allah ya mai, idan ɗan adam na cikin baiwa mafi yawa sai dai ya gode ma Allah, ba zai iya gane baiwa ba sai dai a ganin mai. Sannan kuma al'ummar da a tare da wanda Allah ya wa baiwa ba za su iya fahimtar wataran wannan abin ba, sai dai wasu su ganan musu za su iya ganowa, amma duk yadda suka gano kaɗan ne. Wanda an nesa shi ya san baiwa da Allah ya wa wani wanda yake cin kaya. Kuma da yawa alkhairin da Allah ta'ala ya yi wannan mutum sai ya bar duniya za a gane. Akwai wani kalan wa'azi da nasiba wanda malam yake yi wanda ya saba ma wato abubuwan da malaman Najeriya ke yi, ba wai Sokoto kaɗai ba. In amma an fahimta, an fahimta, in ba a fahimta ba yanzu ya yi cikin bayanin gana a fahimto. Wato malam yana ya bi wata hanya ta jawo rayuwar al'umma daga kucce ma waɗansu abubuwa guda uku waɗanda su ne wato ainihin mahalaka ga al'umma. Na farko, Yahudu da Nasara. Na biyu, bai masa rayuwa. Na uku shine duniya. Waɗanda ke karkaɗo shin waɗannan akwai mai jagorancinsu, shine shaidan. Da bayani ne na mallan yanzu ya tsaya da karatu. A shaidanu ya idukum al-faqra, bai ma kai ƙarshen tafsirin aya ba ya tsaya ya ce in samu abin da naci. To duk rayuwar mu gaba ɗaya da muka sani, waɗannan su ne ke kewaye da mu har mu waye gari mu rasa mafita, sai kaga ɗan adam ya samu kansa a cikin mahalaka. Za ka tarar da mutane suna da ilimi, ko sun ilimin zamani, ko masu mulki ne, ko masu ilimin addini ne, ko mine ne, amma saboda bai hanyar Yahudu da Nasara sai ka tarar da mutum ya ɓace. Kuma kullum cikin karatunmu muna karatun ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya daidaitatta, siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗannan da kawa ni'ima. Su wane ne kawa ni'ima? Can wata aya ta ambata muna, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Su wane ne abba kawa ni'ima ba? Sai ce gainin maghdubi alaihim waladdallin. Waɗanda nake nufin ba su ne an'amta alaihim ba, su ne al-maghdubi alaihim waladdallin, waɗanda kai hushi da su, waɗanda abbataci Yahudu da Nasara.
Waɗanda ke hanyar Yahudu da Nasara suna da hanya da makircin da gano su sai wanda Allah ya wa baiwa. Gano su sai wanda Allah ya wa baiwa. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan makircin su da gano su. A Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya yi rubutu ba wuri guda ba a cikin Majmu'atul Fatawa nasa akan waɗansu hanyoyi game da yadda za a yi a kuɓuce ma irin waɗannan. Sannan Ibn al-Qayyim a Madarijus Salikin nashi bi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya zuba maganganu akan irin waɗannan matsaloli. Sannan shi kansa Ibn Taymiyyah ya sake cikin Iqtida Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, wanda yake waton akwai Talbisu Iblis ya Ibn al-Qayyim. Shi Usman bin Fodi ya yi cikakken maganganu a takaitaccen linsahinsa Ɗariƙul Janna akan hanyoyin da waɗannan abubuwa sukan bi domin su halakar da ɗan adam. To za a je a yi tafsiri a ƙare a karanta hadisai, amma idan aka saurari irin tsarin da malam ke gudanar da nasifarsa, tunanin da bai baka haka Yahudu ka nuhi da matasa, to za ka ji mallam yana bayani. Haka yake nuhi da masu mulki, za ka ji malam yana bayani. Haka yake nufi da sarakuna, haka yake nufi da 'yan kasuwa, haka yake nufi da mata, haka yake nufi da haka za ka ji malam yana bayani. Idan bai yi wani bayani ba, wannan tsadattaccen bayanin ba za ka fahimta ba. Idan aka dawo ta ɓangaren abin da ya shahi duniya, haka za ka ji malam yana kewayo hanyoyin da ake bi, duniya ke bi da son rayuwa domin a halakar da ɗan adam. To kullum wannan bayani da malam ke ta yi muna, ya ce muna a zamanance ga wasu hanyoyi da aka bi don halaka mutane, ga abubuwan da aka bi, ana ta kallon wannan kamar bayanai ba komai ba ne. Wallahi su maƙiya addinin musuluncin nan, maƙiya addinin musuluncin nan, za ka ɗauko musu malami mai wa'azi guda 1000 ka aza musu, da za su rungume su, amma in ka ce Malam Bashir Ɗahiru, su sun san abin da a wurin nan. Su sun san lu'alu'an da yake faɗa, waɗanda idan ɗan adam ya bi su, to da ikon Allah zai kau, Allah zai tsare shi daga faɗan waɗannan miyagun ƙaddarori ɗin, wanda haskake ne daban-daban, amma wani in bai fahimta ba, amma mai ilimi in ya shiga ya tafi ya saurara, shi ya san inda an kai. Kullum malam zai ɗauko su abubuwa ba su wuce ƙwarori ba, a ɗauki abin ba komai ba, amma su sun san abin da aka ne. A lokacin da Ashaki Yusuf bin Nabhani, wani malami ne ya miƙe na maganganu akan makamantar irin waɗannan abubuwa da makarantun nan na boko da abubuwan da ke gudana, mugu mugun mataki sun ka ɗauka mai na ƙoli, tunanin da al'umma za su mai da hankalinsu gare da sun yi hasara. To irin waɗannan ba wai don komai ne wannan bayani ba, da ce ba dogon bayani zai ba, jawo wato hankalin matasa da matattaki waɗanda ke saurare da masu hali da masu mulki da kowa, jami'an tsaro da kowa, al'umma, mu mai da hankalinmu ga irin abubuwan da malam ke jawo mana na hankali. Yanzu malam ke magana, wani ya kira shi irin wannan nasiha a batta, wasu cewa malam zai ce ƙwallo kaza, ƙwallo kaza, menene. To in muka duba shi a rayuwar malam, alhamdulillah, lokacin da ya rashin lafiya bara, hankalin mai tashi sosai. Kar a kai mamaki wuce hankalin mai tashi, hankalin mu zai tashi, domin tashin wato ko rasa wa'azin malam ba ƙaramin hasara ba ne. Kowa ya sai hasarorin da aka yi, ko ba haka ba? Na'am, akwai irin waɗanda sun fi son su ji an ce malam bai hito ba, mun san su. Akwai ƙungiyoyin rawa bila masu zagin sahabbai, ko ba haka ba? Wanda tun farko malam ya kai musu inda ya kai musu, ko ba haka ba ne? Na'am, shi ya fara musu wankan tsarki, an gane ko? To saboda haka mun san wannan shekara kusan 20 da wuce a shi ya ɗayi ne ya cikakken bayani akan su waye sahabbai, menene miyagun aƙidun zagin su. Kaga duk mai taɓa sahabban manzo Allah, wallahi ko labarin mallam bai so ya ja, sai ko bakin ciki ya kashe shi inda don mallam. Waɗanga bayanai ba barin su ake yi ba, ciki ake yi dare da rana. Amma lokacin da muke tattaunawa da malam, na ji gidan shi, mun ɗan ɗauko su maganganun wasu malamai, sai malami wani ishara ce kai Allah ne ya sauka, ai waɗannan akwai abubuwa da yawa cikin su, da yawa waɗanda ba manufarsu 100% tafiyar addini suke wa aiki ba, wasu manoyi ne kawai. Muka ci gaba kawai da ɗumi, muka Manta. To abin ban mamakin da zan rufe da shi shine duk waɗannan abubuwa da ake taka tsantsan akan kada a waye gari Yahudu ko Nasara ko Shedan ko saurawa ko duniya ta zabta al'umma. To yau ga mun waye gari a Najeriya shekarar bana tashi faɗin da malamai ke yi akan interfaith. Wannan bai zama mana matsala ba? Wannan malami ya ce wannan yana ciki, wannan ya ce a'a wannan yana ciki. Wai menene ake wannan matsala? Wato addinin musulunci nawa aka haɗa kai da malamai don a yaudare shi. Abinda malam annan suna faɗan kada a yadda a yaudari addini, kada a yadda waɗannan su yaudare ka. To yau ga wasu malamai da su ake haɗa kai domin a yaudari addinin musulunci da musulmi. Wanda bai zama matsala ga musulmi ba. Irin abin da in ba a taka mai birki ba za ka ce wannan ya fito yana la'anta wancan, wancan ma zai la'anci wannan, wannan zai la'anci wannan. Wannan ai babban haɗari ne. Haka ya kamata a ji tsoron Allah ga irin waɗannan al'amura. Ya zan duk abin da za a yi, za a yi shi ne don Allah. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala wannan hidima da malam yake wa addini da waɗannan bayan Allah da ke tashi faɗi tare da malam, Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma malam lafiya, kuma Allah ya ƙara masa kariya. Kuma ina iya da saƙon al'ummar da ban san adadin su ba, masu bugu mini waya su ce in muna gaida mutumin ka malam mashaɗayi ne, ya za mu samu malam ce malam baya da lafiya, kuma abubuwa suna malam yawa, da masu zuwa wuri na sosai irin lokutan sallah da makamantansu, da kadai a kira ni ina malam ina in ce yana nan. A ramalanin da sun sha yawa masu min barka da shawarwa da gaida malam. To yanzu dai na san za su ji na iyar da saƙonsu ga malam, ko ba gaba? Eh, na samu damar da na iya da saƙonsu ga malam, haka ne ko? Saka al'ummar musulmi waɗanda muke tare da su kullum, matasa da kowa, Allah ta'ala ya saka ma kowa da mabicin alkhairi. Waɗanda ke taimakawa ga wannan tsare-tsare, muna roƙon Allah ta'ala ya biya su. Dama su al'arwahu junudun ne mujannada, kullum su arwahu rayuka na tun wurin halittar mu, ruhi namu wata irin runduna ce wadda a tare, wadda tun wurin halitta wannan ruhi da wannan ruhi na ɗan adam da wannan kullum lokacin da sun ka zama abu guda, sun ka zama abu guda, mahamata Arafa ikitalafa wa mahamata na kara ikitalafa. Haka manzo Allah sallama ya ce au ma kan sanda duk rayuka na zama abu guda, manufa ku guda ga addini, shi za ku wa aiki bisa ga ihlasi, to za a ga an zan taru kullun kullun. Sanda duk koyi zan a'a wannan ga ruwa tai, wannan ga ruwa tai tana kara, za ka ga wannan ya jaye, wannan ya jaye, domin ba a haɗu ba. To muna gode ma Allah da wannan haɗuwar mu da malam da sauran matasa da sauran al'umma, haɗuwa ce ta alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna da kariyar sahabban Muhammadu Rasulullahi. Da fatan Allah ta'ala ya saka mu da alkhairi, kuma Allah ya karɓi azumin mu da ibadan mu, ya kawo mana zaman lafiya jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.